Mishi ɗaya. To, mun gode, thank you. Mai gari, Allah saka da alkhairi.
Ka da farko suna.
Da farko sunana Musa Isa Gwanja, Atikun Kano Murabus.
To, gashi yau kun yi gagarumin taro a karamar hukumar Nasarawa kuma a mazaɓar Ƙaura Goje na tallafawa musamman yara da kuma wasu mutane daban-daban. Ya kaji wannan tallafi da kuka yi?
So babu shakka wannan ya riga ya zama jinin jikina, domin abu ne wanda already na riga na saba da shi, kuma harka al'umma irin wannan ita ce kullum take yawo a cikin tunanina, ya zan yi in shiga. Alhamdulillahi, na ji daɗi ƙwarai da gaske, musamman halartar manya-manyan ƙaramar hukumar da suka zo, musamman shi mai garin Gama da sauran masu anguwanni da sauran waɗanda malamai da kuma jagororin wayannan marayu da muka ba wannan tallafi. Kwarai da gaske na ji daɗi, babu shakka, da kuma goyon bayan da muka samu a wurin al'ummar garin, maza da mata.
Wani kira zaka ga masu hannu da shuni wanda ya kamata ce suna tallafa al'umma?
To, kiran da zan yi guda ɗaya shine, kamar yadda aka sani, ko kuma in maka karatun baya da kaji na ce Musa Gwanja Atikun Kano Murabus, ba wani abu bane irin wannan yunkurin da muke yi don kira ga masu hannu da shuni, shi ya jingina tafiya ta da Atiku Abubakar don ya zo ya taimaki irin wannan al'umma da suke ƙasa wanda baya iya ganin su, domin shi yana mu'amala ne under national level, mu kuma muna tare da mutane from the grassroots, daga ƙasa kenan. So kaga mu muka san halin da al'umma suke ciki, su ba su sani ba. Mu kuma da muke ganin muna da wata channel da zamu bi mu mu'amala da su, mukan haska musu ya kyauta a riƙa duba waɗannan mutanen don arzikinka da kuma rahama ta ci gaba da bibiyar ku. To alhamdulillahi, ba su samu dama ba, ko Allah bai ba su iko ba, ko ba su da ra'ayi ne na su wannan abu, sai muka ga cewa to da mu zama kendir mu daga haska wani muna kona kanmu, to gwara mu ci gaba da yin abin da kanmu kamar yadda muka saba muna taimakon al'umma. Kiran da zan yi ga al'umma shine masu hannu da shuni, a kiran da zan yi ga masu hannu da shuni shine su yi ƙoƙari su sani abin da Allah ya ba su ba ya ba su ba ne dan su ci su kadai, ya ba su dan su ba wani. Gwargwadon abin da ka ciyar da wani, koda da loma ɗaya ne, so girman ladan yana da yawa, ta iya zama musabbabin samun rahamar ka a wurin Ubangiji, komai munin aikin da kai.
Godiya.
Assalamu alaikum.
Magunguna a ƙasan anguwanmu, ni ne na wakilce shi. Musa Gwanja ya je akwai borehole da suka ɓaci. Shi ba mai arziki ba ne, ba mai dukiya ba ne, shi mai zuciya ne. Ya je Warawa, akwai wani gari mai suna Imawa, akwai borehole da na je na gyara musu guda biyu, wanda na je ne a tawagan kuma wakilin Musa Gwanja. Don Allah jama'a, tafa wa Musa Gwanja. To, na gode, comrade.
Yawa.